Wato cikin watan Nuwamba 1958, Chief Obafemi Awolowo, babban shugaban jam'iyyar Action Group kuma firimiyan jihar Yamma ta Najeriya, ya sauka a filin jirgin saman Kano don rangadin jihar Arewa. Cikin waɗanda suka rako Chief Awolowo har da Chief SL Akintola, mataimakin babban shugaban jam'iyyar Action Group kuma ministan gidan waya da jirgin sama na Najeriya, Mr. Ayo Rosiji, ministan lafiya na Najeriya. Waɗanda suka taryi Chief Awolowo a filin jirgin saman Kano kuwa su ne Chief Sanya Olu, Chief Omage, Alhaji Jamilu Ɗantata, shugaban jam'iyyar Action Group na lardin Kano, da Malam Sabo Bakin Zuwo. A cikin jawabinsa da yi wa masu jaridu, Alhaji Jamilu Ɗantata, shugaban Action Group na lardin Kano, ya faɗi cewa wakilai kamar 350 ne suka halarci wannan babban taron da jam'iyyar ta yi a Kano. Wakilin wannan jarida ya yi ƙoƙarin saduwa da Malam Sabo Bakin Zuwo don ya tambaye shi ko ya shiga cikin Action Group ne? Sabo Bakin Zuwo ya ce, ni kan ban shiga Action Group ba, kuma ina so in shaida wa jama'a cewa siyasa fa ba hauka ba ne. Shiga ta kowace jam'iyya kuwa ba abu ne wanda zai zama ɓoyayye ba. Abin da yake damun mutane a nan arewa, musamman nan Kano, shine har yanzu ba a gane cewa wannan yana NEPU, kai kana NPC ko NCNC ko AG, ku yi abota ko ku yi yawo gaba ɗaya ba. Daga yau ina so jama'a su gane cewa bambancin ra'ayi ni kam ba zai hana ni yin zumunci da mutum ba. Babu abin da zai sa in shiga cikin ruɗu. Ni ɗan arewa ne wanda nake da sha'awa game da mutanen Najeriya. Ina da dama in soki abin da na ga zai cuci arewa, kuma ina so mutane su zama masu haɗa kai a junansu. Misali, idan an karɓi mulkin kai a ƙasar nan, Turawa suka bar mulkin a hannunmu, haka za mu yi ruɗu kenan a tsakaninmu? Tun cikin 1957 na yi shiru akan sha'anin siyasa. Mutane sun riƙa damuna cewa lallai in koma sha'anin siyasa, amma ban karɓi shawararsu ba. Ina aiki na a Tabansi Business Enterprise kawai. Amma yanzu na ga hali ya yi lallai in fito in koma siyasa. Amma na so jama'a su gane yanzu ba na cikin kowace jam'iyya. A ƙarshe kuma ina so in ce babu abin da nake so illa in ga jama'a sun haɗa kansu, don yanzu ƙasarmu ta doshi mulkin kai.